Abin da ka saba yi. Ya kamata ka gode wa Ubangiji Allah da ya baka ƙarfi da lafiya. Tashi, yau ba mu da ko ƙwaya a gidan nan. Mijin ya harare ta ce, ke na ce miki ban gode wa Allah ba ne? Ki rabu da ni fa, ko muna da hatsi ko ba mu da shi, ni babu ruwana. Hasali ma dai tafi abinki, kada ki ƙara wahalar da ranki a banza. Duk duniyan nan babu abin da zai sa in koma saran itace. Matarsa ta yi ta yi da shi amma duk a banza, har ta gaji da 'yan surutanta ta tashi. Bata daɗe da tashi ba sai wani makwabcinsu wanda ake kira Sambo ya zo gidan ya sallama. Matar ta fito suka gaisa, ya ce mata ya zo ne ya roƙi arziki wajen mai gidanta ko ya yarda ya bashi aron jakunansa, yana da wani aiki ne, har shi ma idan yana da zarafi yana so ya zo ya taimake shi. Sai matar ta shiga gida ta shaida mijinta ana sallama a ƙofar gida. Mijin ya wayoyo da haushi ya ce, na riga na gaya miki duk garin nan fa babu wanda ya isa ya fito da ni daga kan gadon nan, kowane ne yake son gani na ya shigo. Sai matar ta koma ta shaida Sambo. Sambo ya shigo ya mayarwa da mai gida jawabi kamar yadda ya gaya matarsa. Amma mai gidan ya ce, wayyo, na riga na yi rantsuwa ba zan tashi daga nan ba, babu ku abin da zai sa in sake magana ta. Sambo ya ce, to in ba za ka ba, ka bani aron jakunanka, idan na komo na taimake ka da abin sayan goro. Mai gida ya ce, haba dan wannan, tafi da su sai ka dawo. Sai Sambo ya kama jakuna ya ɗaura musu mangala ya fita. Ashe abin da yasa yake neman aron jakkai kenan. Ya gano wani wuri ne inda ɓarayi suka ɓoye waɗansu kuɗi gangariyar su cikin wani kogon dutse. Sambo yana tsammani kuɗin sarkin garin ne, dan yau bai fi kwana 3 ba da waɗansu ɓarayi suka shiga taskarsa suka yi masa ƙat. Ana kwatsakiyar neman su ne a lokacin nan. Saboda haka yake so ya kwashe kuɗin gaba ɗaya kafin a gane. Da isarsa wurin sai ta ɗiba kuɗin yana zuba a mangala. Ya ɗiba gwargwadon yadda jakunan za su iya ɗauka. Ya samu wani tsumma ya rufe da kyau yadda ba za a gane abin da ke ciki ba. Ya ɗauki wata 'yar hanya zai koma gida. Yana cikin tafiya kwaram sai hango waɗansu dogaran sarki guda biyu. Abinka da mara gaskiya, yana tsoron kada su gane abin da yake ciki. Ya sani ko idan suka kama shi suka tafi da shi wurin sarki, shari'arsa kashewa ce. Saboda haka ya rintuma da gudu ya bar jakai. Su ka suka kama hanya. Dama sun saba bi zuwa itace, suka nufi gida, ba su zame ko ina ba sai a turkensu. A lokacin nan kuwa matar gidan na waje tana tsigar tafasa, sai ta ga jakuna da kaya niki-niki, da kyar suke cire ƙafa. Ta sheƙa a guje tana kiran mijinta ya fito, ga jakuna sun komo ɗauke da wani abu mai nauyi. Da mai gida ya ji ta sha masa kai da kira ya ce, haba dan Allah na ce kada ki dame ni. Sau nawa zan gaya miki ne ba zan fito ba. Da dai ta ga mijinta ya ƙi tashi, sai ta tafi wajen jakai ta buɗe mangalolin nan, sai ga ƙarfe tsabarsu su lalla jawur, sai ɗaukan ido suke yi. Da ganin haka sai ta sake sheƙawa a guje wurin mijinta ta ce masa, dan Allah ka fito maza, ashe gaskiyarka da ka ƙi tafiya itace yau, kana jiran arziki ya zo maka har gado. Ga jakunanka sun komo ɗauke da sulalla, na rantse har da kabarin tsohona yau duk ƙasar nan babu wanda ya fi mu arziki. Da dai gogon naka ya ji haka sai farat daga kan gado ya nufo waje da gudu zuwa wajen turken jakuna. Matar ta kama masa, ya sassauke mangalolin nan ya buɗa, sai hawaye dan murna. Da shi da matarsa suka kinkima suka je suka ɗura su cikin tukwane. Ya dubi matar ya ce, uwar gida, yanzu kin ga abin da na gaya miki ya zama gaskiya ko? Arziki abu ne mai wuyar kan gado, muddin kai kake neman sa shi ko sai ya daɗa guje maka, amma an ka guje shi sai ya neme ka har inda kake. Matar ta ce, wallahi na da yadda gaskiyar ka mai gida. Azahar ba ta yi ba sai ga Samba biyu. Ya tambayi mai gida kayan da jakunansa suka kawo. Da mai gida ya gane kuɗin nan ba na Samba ba ne, shi ma lallai akwai yadda aka yi ya same su, sai ya ce, Allah ya bani ina kwance, ai duk duniyan nan ba mai karɓar su, in kana jin wani abu ka je kai ƙara. Samba dai ya san kuɗin sarki ne, lallai in ya faɗa aka gane kashe shi za a yi. Saboda haka ya ce, je kana ji, Allah ne ya baka, amma kai kuma yadda Allah ya baka In kana ƙaunarsa ka taimake ni. Mai gida ya shiga ya kawo fan 20 ya ba Sambo, ya karɓa ya wuce yana cewa, kaga halin 'yan adam, ba sa ganin mutum ya yi abu, su ma sai sun yi masa abu. Mutane da kenan duk gaba ɗaya suka yi tafi suka ce, a a a, yau mun ji abin mamaki, ashe mutane ba su sani ba suke wahalar da kawunansu a banza. Waziri Aku ya ce, a a ranku daɗe, kada ku bi ta wannan fa, ba kullum ake kwana a gada ba. Limamin sama jannati da ya kwaikwayi wannan bai je gidan daɗi ba. Sarkin Sirika ya dubi waziri ya ce, su wane ne kuma sama jannati? Sai ka ce dujal. Ya limamin sai dan Allah gaya mana, maza mu ji labarin waɗannan mutane. Waziri ya gyara murya ya ce, Allah ya baka nasara, ka koyi tambaya ga ɗan gida, Allah na taimakon wanda ya taimaki kansa. Akwai waɗansu Fulani a wajen arewa waɗanda ake kira 'yan sama jannati. Su ba sa cikin Muhammadiyya, ba sa cikin Masihiyya. Suna nan dai kamar jemage, ba sa nan ba sa can. Duk da haka a ganin su kowa a cikin ɓata yake. Saboda haka ba su yarda wani mutum wanda baya bin addinin sa ya shiga ko da ƙauyen da suke ba. Mutanen nan ba sa sa riga sai warki, ba sa wanki, ba sa wanka, ba sa shan miya da gishiri, ba sa cin nama. Kai wani abu duk na ban sha'awa cikin abubuwan duniyan nan ba sa yi, wai duk biɗa ce. Matansu ko ba sa ganin kowa sai ƴan uwansu. Idan wani al'amari ya tilasta baƙo ya shiga wurinsu, sai su rarrafe matansu cikin gida har baƙon nan ya gama abin da ya kawo shi ya tafi. Babban abin mamaki cikin addininsu shine, wai tun asalin addinin nan wani ya taɓa gaya musu can zuwa ƙarshen zamani wata shekara za ta zo sa'ad da Ubangiji zai ba su ikon su tashi kamar tsuntsaye su rabu da duniya. Don sa'an nan za ta faye dauɗa har bai kamata ba ɗahirai kamar su su zauna a cikinta. Saboda haka kowace shekara sai su yi tagoyi masu manyan hannuwa, su sallami iyalansu su ce za su je su gani in lokacin tashi ya zo. Sai su ce in ba su dawo ba, matan su kuma su sa nasu tagoyin su bi su. Dalilin da yasa suke wa tagoyin manyan hannuwa don su zama kamar fuka-fukai su taimake su wajen tashi. Idan sun tafi sai su tsaya gindin wani itace su ce wa limamin sai fara don ya fi su tsarki duka. Sai limamin ya hau itacen ya kai can ƙololuwa, sa'an nan ya yunƙura ya tsalle ya bar itacen, ya yi ta kaɗa hannu buja buja yana yiwa ƙasa. Su ko sai su ta cewa sama jannati, sama jannati, sama jannati, har ya kawo ƙasa. Sai ka ji tim, nan zai kareraye rugu-rugu baya ko motsawa. Sai su kai shi gida su rufe, su ce wa matan liman ya kasa bana ma ba sa'a, sai Allah ya kai mu baɗi kuma. Sai su nemi wani wanda ya cancanta su yi masa limami. Haka suke yi kowace shekara. To cikin limamansu ne ran nan wani yana yawo a daji sai ya ga shaho ya ɗauko ɗan tsako ya kawo wata sheƙa ta hankaka yana gutsutsurawa da haƙori yana ba ɗan hankaka yana haɗewa. Shahon nan kuwa ko sau ɗaya bai haɗe ba. Da ɗan hankakan na ya cinye sai shaho ya tashi ya nufi neman wani. Da limamin na ya ga haka sai ya riƙe baki ce, ashe tun da haka al'amarin Ubangiji yake, dan me nake wahalar da kaina a banza, in faɗi nan tashi nan dan neman abinci. Dubi hannuna yadda ya kaushi, dubi ƙafata yadda na sassoke da rashin sani, dubi bare yadda maciji ya sare ni wajen noma. Ashe duk abin da ya same ni ba ni da kaico, rashin dangana ta ya jawo mu. Ba abin da ya fi yanzu sai in samu wata 'yar bukka a gona ta in shige in kwanta, in roƙi Allah ya nufe ni da samun abinci a nan. Ko da yake da shi da shaho ba dangin uwa ba na uba. Sai tashi ya tafi gonarsa ya shige bukka ya kwanta, ya ce wa iyalinsa kada kowa ya zo wajensa ko ya kawo masa wani abu. Shi da fita daga bukkarsa sai bayan ya zama wali. Yana na a kwance kamar kwanaki 3, shi ba azumi yake yi ba, ba kwa sallah ba, ba wata addu'a kuma yake ja ba. Ya yi taramiya kullum har ta kai ga inda baya iya ko fita fitsari. Yana nan dai sai jira yake wani abinci ya zo masa ya ci. Tun yana ƙulla irin waɗanda ya fi so su zo masa, Har ya gaji ya bar zaɓe ya kwanta, ya ce ko kununu ya zo masa yana so. Yana nan can bayan kwanaki 3 ya kai gargara, sai mafarki an ce masa ba ƙarya kai ba wannan bawa. Ubangiji na aikata abin da ya so, domin shi ne mahaliccin komai. Yana iya mai da dare rana, yana mai da rana dare. Shi ke ci da tsuntsayen sama, ya ci da kifaye da kwaɗi na cikin ruwa, ya ba dabbobi da mutane hanyoyin da za su yi su samu abinci. Amma ko cikin littattafan da ya sauko da su, an ce Ubangiji na taimakon wanda ya taimaki kansa. Kuma in kana son kwaikwayon tsuntsayen nan da ka gani guda biyu, sai ka kwaikwayi shahon wanda ke ci da hankakan nan, ba hankakan wanda ake ciyarwa ba. Hankakan ya fiye kankanta har baya iya tashi ya nemi hanyar da Ubangiji zai taimake shi ya samu abinci. Kai ko Allah ya baka ƙarfi da lafiyar da zaka iya tashi, Ubangiji ko ya taimake ka. Tashi ka kwashe iyalinka, ka nufi cikin mutane, ka kama addinin gaskiya, ka bar jahilci, kada ka mutu kana kafirci. Baka ga samun duniya ba, ba duniyar ba lahira. Daga nan sai limamin ya farka. Allah kuwa masa gyaɗar dogo, yana farkawa sai ga wani daga cikin 'ya'yansa yana kewaye dabin ya gani ko yana nan da rai, sai ya kira shi. Yaro ya zo ya ga ubansa ya fita daga kamannin mutane, sai ya ruga gida ya faɗa, aka zo da gudu aka ɗauke shi kamar matacce, aka kai gida aka yi ta jinyarsa, da kyar aka samu shi. Da ya farfaɗo ya ƙarfi sai ya tara mutanen unguwan nan duka ya gaya musu mafarkin da ya kuma ce shi daga ran nan ya fita daga cikin addinin sama jannati. Ya kwashe iyalinsa ya koma gari ya shiga Muhammadiyya. Saura ku suka ce ba su barin abin da suka gada kaka da kakanni. Suka naɗa wani limaminsu. Sheɗan ya ƙara iza su cikin wannan ɓata, inda jahilci ya kauci, sakarci ne mutum ya je ya ce zai nuna wayo a wurin. Allah ya kiyashe mu, amin. Sarakunan nan suka ce kai aiko waɗannan Fulani sun isa sakarkaru. Wai ko dan Allah labarin nan gaskiya ne waziri? Akwai Fulanin da ake kira 'yan sama jannati ko ku shara ta kake? Waziri akwai ce Allah baka nasara. Ai ni bana ƙarya, sai dai ɗan abin da ba a rasawa. Dan an ce mai rai duka baya rasa kuskure. Amma dai nan arewa na rantse har da girman ka akwai Fulanin da ake kira 'yan sama jannati. Ba don kada in tsaye da ku ba, ai da na ƙara gaya muku labarin wani ɗan uwansu wanda cikin ransa bai taɓa aikin kirki ba ya zama waliyi a cikinsu bayan da ya mutu. Sarkin Sirika ce don Allah ci gaba, la'asar ma ai ba ta yi ba. Waziri ya shirya zai ci gaba sai aka hanga waje mai motar sarkin Sirika ya zo. Aka dakata ya shigo ya faɗi gaban sarkinsa ya ce Allah ya baka nasara. Ai taskar ka ta buɗe, yau ba sauran ko kwabo ciki. Jiya da daddare ɓarayi suka tafi ɗakin uwar gidan suka sato mabuɗanka da ke gare ta, daga suka buɗe taskar nan suka yi mata kat. Tun da safe da aka gani wakilin gari ya sa 'yan doka da dogare da 'yan marga suka hau suka watsu cikin ƙasa gabas da yamma kudu da arewa, ana ta nema har kusan azahar ɗin nan ba a ji ko motsinsu ba. Da wakilin gari ya ga haka ya ce in hawo mazan gaya maka don ko za ka koma ka gani. Mutane suka yi tsit da suka ji wannan labari. Sarkin Sirika ya ce to in taho in game, ni kaɗai ina da ikon aikata abin da mutanen nan da aka baza ba su aikata ba. Sai ka koma ka ce wakilin gari a tsananta nema, ni kuma ina tafe in Waziri Aku ya ba da labarinsa. Sarki Abdulrahman ya dubi Waziri Aku, shi kuma Waziri Aku ya dubi sarkin Sirika ya ce Allah ya baka nasara. Wato da na ce aika maka ka zo da mabuɗan taskokinka, kin bin magana ta kai. Sarkin Sirika ya ce wallahi mayarwa ne kamar ba a kake. Sarki Abdulrahman ya ce abin da na gaya maka batun wazirin nan nawa ya fi kyau ka yadda. Ni na san abin da na ajiye ana banza ba ta kai zomo kasuwa. Ya duba akwai ce dan Allah waziri kada ka yi fushi, ka ƙara taimakon mu da abin da ya kamata.
Waziri Aku ya ce to ba komai, Allah ya taimake mu. Amma dai ina mamakin yadda sarkin Sirka ke raina maganganu na haka, kamar bai san ni ajiyar Allah kawai ita ce a nan ba. Sarkin Sirka ya rasa abin da zai ce, ko fushi yake ko mamakin Aku yake, ba wanda ya sani. Can Waziri Aku ya dubi mai motar da ya zo ya ce, koma maza Sirka, a samu wani yaro ko ɗan wane ne wanda bai yi bante ba, a tasa shi gaba a ce masa mu je unguwa, a yi ta binsa ko ina ya karkata kada a ce masa binan. Ƙofar gidan duk da ya gaji ya tsaya a bakinta, dogarai su kewaye gidan nan. Barayin nan ba su fita gari ba tukuna. Mai mota ya hau, nan da nan ya koma. Mutane suka yi ta duban Waziri Aku. Hazik na kaikaita idansa ya nemi masa dariya. Sarki Abdulrahman ya dubi sarkin Sirka ya ce sai a tashi haka nan, in hankali ya kwanta a ci gaba. Sarkin Sirka ya ce a tashi, tunda ka ga na kasa komawa Sirka dan dai in tsaya in ji ƙarshen waɗannan labarai, ai ka san ba zan iya tashi ba ba ƙare su ba. Ya dubi Waziri Aku ya ce dan Allah bismillah, abinda Allah ya kaddara yana da makawa ne. Waziri ya ce gaskiya ne, Allah ya baka nasara. Ya gyara ɗan tsuguninsa ya soma labarin Ja'iru ɗan sama jannati. Wani ɗan sama jannati ne ya gaji da irin zamansu na rashin morewa duniya, yadda na gaya muku ɗazu. Ya ga abin ba wani abin kirki suke yi ba, wata dai ce da ɓatan basira. Saboda haka ya rabu da su ya shiga duniya abinsa, har ya kai wani gari wai shi Kukoki. Sunan mutumin nan na sosai Ja'iru, amma ko da ya rabu da garinsu sai ce shi sunan mutumin nan na sosai Ja'iru, amma ko da ya rabu da garinsu sai ce shi sunansa kowa tasa ta fishe shi. Mutane suka yi ta kiransa haka don takaitawa har suka riƙa kiransa kowa kawai. Wataƙila abin ya baka mamaki yadda wannan bafulace ya lalace gaba ɗaya da shigowarsa cikin mutane. Gashi dama na gaya muku sun mai da komai bida'a. To amma kaga da kowa ya shigo cikin mutane sai fi mai kora shafawa. Sannu sannu har ta kai ga ya zama in ka tashi neman ja'iri kaga kowa tasa ta fushe shi sai ka koma gida, buƙatar ka ta biya. Ka san bafullace akan zuciya da fushi, amma ko zagin uwar kowa kai baya ko duban ka sai dariya. Ƙarya ku a bakin kowa, abin har da na kaiwa kasuwa. A Kukoki da fari fadanci ya soma. Cikin wata guda ya yi ƙarerayen da suka sa sarkin ya fidda hakimai huɗu daga sarauta. Idansa idan mata kuwa sai ka ce kare, yatsun hannu ma tara gare shi, gudan wajen shiga yana sata aka koro shi, har aka kai masa sara ba a same shi ba sosai, aka yanke wannan yatsan da takobi. Abin da na tabbata ko a halin kowa, ko uwarsa ta bashi amana ya ci. Sarkin Kukoki da ya gaji da kawo masa ƙarar Ja'iru kan cin amana, sai ya sa aka yi kuwa kowa ya bashi wani abu in ya ci amanarsa, kada ya ce zai ƙara. In ko batun tsafi ne, ko sarkin Tabuka ya san da shi, kai har ma danko gare shi, mutane na zuwa yana yi musu ƙarerai wai danko ke magana. Wanda ma ke kansa kirari yana cewa sai shi Jatau jikan Kisra. Duk inda yake ƙara wato ba a cin riba. Inda kuma yake ƙara ba mutane haushi sai ta wajen roƙo da ruwa, ko na goya ya san da shi. Shine aka samu wanda bai ji abu ba, bai ko gani ba, amma idan aka tambaye shi sai ya kanannaɗe ya ce shi ya ji ya gani. Ya tsuguna yana taran tsarantsan ƙarya, ya kwaɗa shaida zir. Da kuka bayan sule 30 ya maka shaidar gaskiya, gwamma ka ƙyale shi ya ta ƙarya a karin banza da wofi. Wanda ya wa shaidar zur ya sa aka kashe, Allah ya yi yawa da su. In ko batun gama masoyi da masoyi ne, wannan har ya zama jiki gare shi. Har ma ran da bai gama waɗansu husuma ba, ba shi da sukuni. Wanda ke shiga tsakanin ɗa da mahaifi ya sa su ɓata, ya raba mata da mijinta. Da ya zauna sai ka ce Iblis, banda munafunci da.
Da kissa da annamimanci baya kulla komai tsakanin mutane. Da yawa yakan shiga cikin barayi a je a yi sata ko fashi ko kisan kai. Kai Allah ya baka nasara, da kai ma har sufurinsa ake yi ya je ya kisan kai a biya shi lada. Da ran mutum da na ƙuda duk ya mai da su ɗaya. Duk abin da za a ce tir, to kowa tasa ta fushe shi, shine gaba a wannan wuri. Kai in nace abin tsaya ne in bayyana maka halayen kowa, sai ka ce lallai da zamanin da ne kafin annabi ya bayyana. In aka samu kamar sa huɗu a gari sai a kife garin domin saɓon nasu yayi yawa. Ana nan ana nan, da ya addabi mutanen gari sai suka game masa kai, suka hana masa ko ruwan sha. Ja'irin naka da ya ga haka sai ya riƙa zuwa kasuwa yana ƙwace, duk ya damu mutane. Da sarki ya samu wannan labari sai sa dogare su tambaye shi ƙofar da yake so su raka shi ya fita ya bar garin. Da aka kore shi ya shiga daji sai ce ab, da ma an tafi wani gari ne, to da in tafi wani garin ba gwamma in koma garinmu ba. In ma horata za a yi sai a hore ni. Sai karkata ya nufi garinsu sama jannati. To bayan wannan babban laifi da ya yi na rabuwa da addinin sama jannati, ‘yan uwansa kuma sun ji labarin abubuwan da yake aikatawa duka a kukoki. Waɗansu ma har sun tafi sun gano da idanunsu. Da suna tsammani abin da ake faɗi ba gaskiya ba ne, saboda haka da ya isa gidansu sai ‘yan uwansa suka ce su ba za su zauna da shi ba. Suna shirin korarsa ran nan sai ya kwanta mashashara. Abu duk ya dame su, suka kai shi can wata bukka a bayan gidansu suka kwantar. Da farko yana iya tashi, amma daga baya ya zama na sai dai a kwantar a tayar. Abin duniya fa duk ya tare ya cuɗe wa ‘yan uwan Ja'iru, ya zame masa alaƙaƙai a dangaren bakin tulu. Su ba abin su ƙyale shi ya mutu ba, a ce sun kashe ɗan uwansu. Su ko bai kamata ba su zauna suna zama da kafiri. Wannan ko babban zunubi ne ga addininsu. Da abin ya damu masu gidan sai suka taru a bayan bukkar da Ja'iru yake kwance suna shawara abin da za su yi masa. To duk cikinsu Ja'iru ba shi da wani muhimmin ɗan uwa, ubansa da ya mutu, uwarsa ta mutu, ba shi da wa, ba shi da ƙane, ba shi da ɗa, ba shi da jika, sai aukin ‘yan uba da kawunnai maza da mata. Da suka fara shawarar nan waɗansu suka ce yanzu dai mun kai shi daji mun yar, wannan abin kunya ne a gare mu domin fa ɗan uwanmu ne. Idan mutane suka ji haka lalle mun shiga uku. Kuma idan muka bar shi ya mutu a nan lalle mun ƙara ganin baƙin ciki, don ba wanda zai taho wajen jana'izarsa. Dole sai mu haƙa rami sa'an nan mu jefa shi, domin fa in liman bai yadda ba, wake da ikon yi masa sallah ya bi shi a banza. Kai Allah dai wadan naka ya lalace. To ashe duk abin da suke faɗi kan kunnen Ja'iru yake, yana kwance yana ji, ko da yake rai ga Allah. Da ya ji abin da suka ce sai ya amsa musu ya ce duk na ji abin da kuke faɗi, na sani, amma dan Allah kada ku tada hankalinku a banza bisa kan wannan. Yanzu abin da nake so da ku, sai ku tafi ku kira min liman ya zo in gaya masa zunuban da na aikata tun daga haihuwata har yanzu. In ya ga mai zunubi irin na ya cancanci masa sallah ya min, in ya ga kuwa baya taɓa irina, sa'an nan sai ya gaya muku abin da za ku yi da ni ku yi. Kun ga ku kun fita zargi kenan. Da ƴan uwan nan na Ja'iru suka ji haka sai suka yi murmushi suka ce, da mu yi wa kanmu wannan tonan silili ba gara mu ƙyale ka ba, in ka mutu sa'an nan mu san dabara. In muka kuskura muka bari liman ya ji irin halayenka, bari ta kai da ka aikata su, ko mu da muka gama dangantaka da kai ma ƙara shan ruwa garin nan in suka kafa mana tsana. Ja'iru ya dame su da su kira masa liman dai, su kira masa liman. Da ya ga mazan sun yi biris da maganarsa sai ya gaya wa wata ƙanwar uwarsa ta tafi ta kira liman. Da zuwan liman sauran ƴan uwan Ja'iru suka tashi suka maƙe a bayan bukka don su ji abubuwan da Ja'iru zai ce yayi. Liman ya zauna a bakin gadon da Ja'iru yake kwance gaida shi, ya tambaye shi yadda ya ƙara ji. Ja'iru ya amsa ya gaya masa kuma abin da ƴan uwansa suka ce duka, da kuma shi abin da yake so liman ya masa. Liman ya ce to gaskiyarka. Ya fara tambaya sai ce to kai da fara ma Me yasa ka rabu da iyayenka, ka fita daga addinin da ka gada kaka da kakanni? Tunda ka aikata wannan mugun abu, ai ka san komai ƴan uwanka suka ce lalle suna da gaskiya. Ja'ir ya dubi liman da wutsiya ido ya ce, lallai ni dai na yi kuskure, shugaban addini. Amma ƙuruciya da kuma gudun jin kunya daga baya su suka sa na ƙi gaya muku dalilin da ya fidda ni gida, amma na rantse har da girman da ke gare ka wajen wannan addini da ɗaukakar da ke gare ka wajen wannan ƙoƙari naka. Ko da na rabu da ku, addinin sama jannati nake. Idan lokacin tashi ya yi kowace shekara, sai in tafi daji in tsaya gindin wani itace ina tuna abubuwan da kuke yi a lokacin. Abin da ya sa kuma na rabu da ku, dan da so na yi in je cikin musulmi in ga irin ɓatan da suke ciki, in zo in gaya maka mu shirya mu je mu fara jihadi da su. Domin bai kamata ba kamar ka na duniya a samu mutane da yawa haka cikin barna. To gashi yanzu bana cikin sukuni balle mu san shawarar da muke ciki. Liman ya shafa kan Ja'ir ya ce, ai wannan niyya da kai ita ce ake so ga addinin. Rashin yawa shi ya hana mu motsa komai. Ai wannan tafiya taka lalle da gangan muke zargin ka akanta. Ladan ka daidai yake da wanda ya yi hajji. To bayan wannan in ji baka taɓa kisan kai ba. Tsaya ka ji lalataccen naka wanda yake har hayarsa ake yi a bashi kuɗi a sa shi ya je kisan kai. Sai ce, ba na cewa ban taɓa yi ba. Don wata rana wani ɗan fashi ya tsare falke, ya kama farken ya kayar, ya zaro wuƙa zai yanka shi, ya kwashe kayan, sai Allah ya sa na faɗo wurin. Ne masa ɓarin makauniya, ya zabura da gudu. Abin tausayi sai ya faɗa wani rami sa'ad da yake waiwaye ko ina biye da shi, da na ga bai tashi ba sai na tafi in duba ko ya ji ciwo. Sai na tara ashe faɗuwan nan da ya yi ya karya wuya. Na cicciɓe shi, ashe har ya riga mu gidan gaskiya. Ka ji inda na yi kisan kai. Liman ya ce, wannan ai baka da laifi a ciki, alhaki ne ya kama shi. Wannan ba laifi ba ne, sai dai ina son in ji ka taɓa yin ƙarya. Ja'ir ya ce, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sai dai Allah ya masa gafara. Don wata rana wani abokin tafiya ta da ya gabana addinin musulunci ya tsegunta wani sarki don a musuluntar da ni. Gudun haka ya sa na ce wa sarkin ni dama musulmi ne. Ka ji ƙaryar da na yi ɗaya. Wata rana kuma ne shaida zurga wani makwabcina. Shi ko abin da ya sa kullum dare ni ban san dalili ba sai in ji yana ta dukan matarsa. Ran da kuma yayyo sha in ya kama ta da duka sai ka ce ba zai bata dare ba. Saboda haka ran nan da na ga abin ya wuce kima, na gawa mai unguwanmu ya tsawatar masa. Na ce ita ke da gaskiya ba shi ba, ko da yake ban san haƙiƙanin abin ba. Da liman ya ji haka sai ya riƙe baki ce, ai kai waɗannan irin halaye naka nan duniya ba mai irinsu. Waɗannan ai ba laifi ba ne. Ya dafa shi ya ce, to yaya wajen sha'anin mata da shaye-shaye? Ja'ir ya kawo da kansa ya ce, wannan ina jin kunyar in gaya maka al'amari na game da su. Liman ya ce, ai ba wani abin jin kunya tsakaninmu da kai. Komai munin zunubin da ka yi in muka sa baki ga roƙo sai ka ga abin ya kyautu. Ja'ir ya ce, ai ko wajen tafiyar da na yi na ga alama haka. Kowanne abu ya rikice mun in na faɗi sunanka sai in ga hasken abin. Liman ya murmushi. Ja'ir wanda ba shi da ko ruwa ya sha giya ya kaikaitar da kansa ya masa gwalo ya dube shi ce, bare da watan tashi sama ya tsaya sai ne ta ibada ba dare ba rana. Ina ta roƙon ka samu sa'a mu tashi, bana ko cin abinci, bana ko jin yunwa. Rana 20 gare shi da magariba aka kawo min sadakar kifi, ina ɗan ci sai ƙayar ta sarƙafe min a wuya. Mutanen gidan da nake da suka ga zan hallaka suka bani giya na kurɓa, ashe wai ita ce magani. Ni ma ban san giya ba ce sai da ya wuce na warke sa'an nan suka gaya min, duk raina ya ɓaci. Wannan shi zai hana ni rantsuwa in ce ban taɓa shan giya ba. Liman ya dube shi ya kaɗa kai. Ja'ir ya ce, wajen sha'anin mata kuwa ba na cewa ban taɓa ƙauracewa da wata ba. Domin cikin yawon da na yi da na sauka wani gari mutanen garin.